Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Matar ƙanina, kashi na 5. Har sai da ya shiga side ɗinsa sannan ta ɗauke idonta daga kansa. Wasu hawayen takaici ne suka zubo daga fuskarta, ta sa hannu ta goge, sannan ta sake kallon abincin da ya fara ci, ko spoon uku bai yi ba ya ajiye shi. Tashi ta tattara komai ta kai kicin, sannan ta fito ta zauna kan kujera tare da fashewa da kuka marar sauti. Bayan minti 15. Daga ɗakinsa ya fito cikin shirinsa, da alama fita zai yi. Har ya wuce ta sannan ya dawo ya ajiye mata leda akan center table ɗin. "Ga maganin ki, ki daure ki sha yanzu, wasu anjima ma za ki sha." Ta ɗago kai ta kalle shi, muryar tana rawa ta ce, "Ba zan sha ba, gara na mutu, kuma kafin ka da za ka tarar da gawata." Ta ruga da gudu cikin kuka ta yi side ɗinta, da sauri ya bi ta cikin tsananin mamakin kalamanta. Yana tura ƙofa ya ji ta a kulle. "Ki buɗe Sumayya, dan Allah." Shiru ta yi tana sauraren sa. Wannan ce rana ta farko da ta fara jin ya kirawo sunanta. "Ki yi haƙuri ki buɗe, please." Yana faɗa yana jijjiga ƙofar. "Ka kyauta, Aryan." Kamar daga sama ya ji muryar Mamma. Da sauri ya juya ya kalle ta a tsorace. "Me kai mata?" Bakinsa na ɗan rawa ya ce, "Mamma, babu abin da na yi mata." Cikin ɓacin rai ta ƙarasa jikin ƙofar ta yi knocking ta ce, "Buɗe ‘yata, ni ce." Jin muryar Mamma ya sa ta yi saurin buɗe ƙofar, fuskar ta sharkaf da hawaye. "Me aka yi maki? Dukan ki yayi?" Kai ta girgiza alamar a'a. "Me a goshin ki to?" Da sauri ta taɓa gurin, dan har ta manta akwai ciwo ma. "Bigewa ne ɗazu da safe." Kai kawai ta girgiza tare da jan hannun Sumayya suka bar gurin. Har bakin mota ta ja ta, kamar ta tambayi Mamma ina za ta kai ta, amma sai ta yi shiru dai. Haka Mamma ta shiga mota ta ja su, a ƙofar wani gida suka tsaya, ginin gidan ginin ƙasa ne madaidaici. Da sallama suka shiga cikin gidan, kai tsaye suka zarce har ɗaki. Mamma na riƙe da hannunta kamar za ta gudu in ta sake ta. "A'a Habiba, ke ce yau a gidan?" Matar da ke kwance kan dadduma ta yi maganar lokacin da ta tashi zaune. "Wallahi Inna, ni ce." "To ku shigo, maraba maraba." Bayan sun gaisa ne Inna ta kalli Sumayya ta ce, "Wannan ita ce amaryar Arish ɗin?" Gaban Mamma ya yi mugun faɗuwa. Da sauri ta ce, "A'a, matar Aryan ce. Af, na manta ne. Ai ba ku taɓa kawo mana ita mun gaisa ba." "Wallahi Inna, ina ta son samun lokaci in kawo ta, to Allah bai yi ba." "Allah sarki, sannunki amarya." Kanta a ƙasa a hankali ta furta, "Yawwa." Mamma ta gyara zama ta ce, "Inna, gurin malam na zo dan ya warware mana matsala tsakanin Aryan da ita." "Yana ɗaki, bari na masa magana." Ta tashi ta fita. Tare da malam suka shigo, ya zauna gefen gadon sannan ya ce, "Ai ban ji shigowar ku ba." "Malam, ina yini?" Mamma ta gaida shi cikin girmamawa, Sumayya ma ta gaida sa. Shiru suka yi na wani lokaci sannan Mamma ta fara kuka. Abin ya bawa Sumayya mamaki ainun. "Me ya faru wai?" Malam ya tambaya cikin mamaki. Mamma ta goge hawaye, ta kalle su ta ce, "Malam, na gaji da abin da Aryan yake ma yarinyar nan. Duba ga yanzu yadda ya yi mata duka, kalli fuskarta, na tabbatar jikinta ma ya fashe. Me ta yi masa haka? Ta ƙi ta faɗa min gaskiya." Tashi yayi sannan ya kalle ta ya ce, "Ki biyo ni." Babu musu Mamma ta bi shi, Sumayya na nan zaune inda Inna take. Suna tsaye a zaure, malam na yi mata bayanin yadda za a yi. "Ki daure ki san yadda za a yi a gaya mahaifinsu gaskiyar cewar ba Aryan ba ne mijinta, Arish ne. Saboda gudun kar wani abu ya faru a zo ana da na sani." Cikin nutsuwa Mamma ta kalle shi ta ce, "Malam, wallahi aure na zai iya mutuwa idan har na faɗa Alhaji cewar Sumayya matar Arish ce. Zai ce na yi wasa da hankalinsa, kuma Aryan duk kwanan duniya sai na yi masa nasiha akan ya ji tsoron Allah, ya riƙe amanar ƙaninsa, tunda ya san cewa ba matarsa ba ce, ita kuma tana tunanin shi ne mijinta. Ba ya da hujjar da zai ko da taɓa yatsarta bare har ya doke ta, amma ya nuna min ban isa da shi ba." Malam ya ce, "Ki bar ni da shi, yanzu abin da za a yi shine ki bar yarinyar a nan zuwa wani lokaci. Idan mai gidan naki ya tambaya, ki ce tana nan saboda Aryan yana cin zalunta, kuma shi babu matakin da zai ɗauka idan ma an gaya masa, tunda shi a nashi al'adar babu auren talaka, babu ƙaunar talaka a ransa. To ki bar ta a hakan, ki bar ta a nan har Arish ya dawo. Shi kuma ai baya da damar ya tambayi inda take, tunda ya san ba mallakinsa ba ce." "Haka ne malam, daman mahaifinsu ba zai tambaya ba tunda baya son ganin su ma. Yanzu idan na koma zan aiko da kayanta. Na gode malam, Allah ya yi jagora." Ta ƙarasa maganar tana hawaye. "Ki daina kuka Habiba, insha Allah komai zai zama daidai." Har bakin mota suka raka Mamma, sai da Sumayya ta ga da gaske Mamma barinta za ta yi ta fara hawaye. Cike da mamaki Mamma ta juyo tana kallon. Cikin tsoro Mamma ta dawo kusa da Sumayya ta fara jijjiga tana faɗin, "Menene kike kuka? Ko dai ya miki wani abu ne? Ki faɗa mini me ya miki?" A lokacin ne kukanta ya ƙaru Ta ci gaba da yi ba tare da ta ce komai ba. Mamma kam ta tsorata sosai don ganin yanayin Sumayya, don haka ta kalli malam ta ce, "Ka gafarce ni, zan je na bincike a kanta, don wallahi na tsorata lamarin. Ban amince ki tafi da ita ba, ki bar ta a nan, ko me ke faruwa ki min waya." Jikinta ba ƙwari ta shiga mota ta tafi. Su kuma suka koma gidan, don har a lokacin Sumayya kuka take yi. A bakin gate ta gan shi zaune kan plastic chair, duk ya duburburce da ya ganta. Kana kallon sa zaka hango tsantsar damuwa a tare da shi. Cikin hanzari ta yi fakin ta fito, fuskar ta babu annuri take kallon sa, shi ma a sanye ya taso ya ƙaraso gurin. "Me kai wa Sumayya da har take kuka saboda na raba ta da kai?" Abin da ta faɗa kenan cikin ɓacin rai, sai da gabansa ya faɗi sannan ya kalle ta ya juyar da kansa gefe ya ce, "Babu abin da na yi mata. Ka ji tsoron Allah Aryan, idan ka san ka yi mata wani abu ka sanar min mu yi wa tufkar hanci." Cikin damuwa ya ce, "Mamma, idan na yi mata wani abu Allah ya ƙona ni. Idan baki yarda ba zan dafa miki Alƙur'ani." Kallonsa kawai take yi cike da ɓacin rai. Ta sake faɗin, "Ba kai ba ita, daga yau na raba ku, ba za ka sake ganin ta ba har sai mijinta ya dawo." Gabansa ba ƙaramin faɗuwa ya yi ba, sai dai kawai ba shi da damar cewa komai. Motar ta koma ta ja tare da shigewa cikin gidan. Dare. A daidai inda ake fakin motoci ya fakin tasa motar. Babu ɓata lokaci ya fito ya nufi ƙofar da za ta sada shi da gurin. Club ne wanda ya tara 'yan mata da samari marasa kamun kai. Kowanne da irin shigarsa, don idan ka ga wata sai ka rantse ba musulma ba ce. Amma a hakan sun amsa sunan musulmai, kuma yawancinsu Hausawa da Fulani ne. Wasu suna filin rawa kowacce da saurayinta tana yi, wasu sun sha sun bugu, wasu suna gefe rungume da samarinsu suna alfasha, wasu suna zaune suna hira, yayin da wasu an ja su ɗaki, kowa da abin da yake yi. Empty table ya nufa, ya ja kujera ya zauna tare da kiran number Simon. Friend ɗinsa ne. ‘Yan mata kala biyu sun kawo kansu, amma ya wulaƙanta su don yanzu baya cikin mood ɗin. Babu jimawa Simon ya iso gurinsa, shi ma ya ja kujera ya zauna tare da kallon Aryan. "Lafiya na ga duk ka sauya, Aryan?" A jiya zuciya yi sannan ya fara magana. "Ka san komai akan auren ƙanina Arish. Ka san matarsa ni nake riƙonta, amma babu abin da ya taɓa shiga tsakaninmu. Na san komai Aryan, to me ya faru ne?" "Suleiman, na kamu da son Sumayya har ina ji a jikina ba zan iya rabuwa da ita ba ko na awa ɗaya ne. Baka ji yadda zuciyata ke harbawa ba, Mamma ta ɗauke ta raba mu da ita saboda tana tunanin ina cutar da ita ko kuma zan iya mata wani abu. Na rasa mafita wallahi, bacci ma ya gagare ni." Dariya samu ne shi yake da ita sosai, sai da ya mai isarsa sannan ya kalle sa yana dariya ya ce, "Sai da na faɗa maka na ce sai ka zo kana son Sumayya, amma ka ƙi yarda, wai kai ka tsane ta. To yanzu ina tsanar? Mace ce fa, kissosin su yawa ne da su abokina. Yanzu mafita nake nema samun, ina son a maida aurenta da ni, tunda dama sunana aka aura mata Arish, kuma tana sona sosai. Sannan muna waya da Arish amma bai taɓa tambaya ta ita ba. Ina tunanin ma ya samu 'yan matan Turai." Murmushin mugunta Samun ya yi sannan ya ce, "Wannan ai abu ne mai sauƙi. Idan ka je gurinta a matsayin mijinta kai amfani da ita, babu wanda ya sani, tunda ita ta ɗauka kai ne mijinta. I thought ka biya buƙatunka da ita, ashe kai kana nan kana gadi." Aryan ya numfasa ya ce, "Hakan ma za a yi, tunda na lura tana so na, na san za ta amince a duk lokacin da na buƙaci ta bani kanta. Me aibuna dan na yi amfani da macen da aka aura wa ƙanina, amma da sunana aka yi amfani?" Dubunnan jama'a sun shaida Sumayya matar Aryan ce, hatta mahaifinta da nawa. Mamma da su Malam ne kawai suke cewa Arish mijin Sumayya. Daga yanzu na soke Arish, babu mahaluƙin da ya isa ya raba ni da ita. Zan nuna mata soyayyar da bata taɓa gani a rayuwarta ba. Yana gama faɗa ya miƙe tare da shirin barin gurin. Suleiman ya riƙo hannunsa ya ce, "Ina zuwa kuma?" "Zan je na yi fighting akan a dawo min da matata." "Haha, gaskiya abokina, wato har ta zama taka." "Ƙwarai kuwa, yau ba za ka ɗauki babe ba?" "No need," ya faɗa tare da barin gurin. Ranar kasa bacci ya yi, daga ya kunce wannan sai ya ɗaura wannan. Ya rasa mafita, ya kasa samun hanyar da zai bi don dawo da Sumayya gidan shi. Washe gari misalin ƙarfe 10 na safe ya shirya tsaf sannan ya nufi fat ɗin su Mamma. A falo ya tarar da ita tana goge-goge. Ranta ba ƙaramin ɓaci yayi ba. Ya kalli Asiya da ke zaune kan dining table tana lallatsa waya, ya daka mata tsawa, ta yi saurin miƙewa a razane. Cikin ɓacin rai ya kalle ta ya ci gaba da faɗin, "Ashe baki da ɗa'a, baki da mutunci? Ina ganin Mamma na aiki ba za ki karɓa ki ba? Haka kika ga Zara na yi, wato ƙanwarki ma ta fi ki hankali ko?"
Da yake tana tsoronsa sosai, don haka ta yi shiru tana kallon sa. Ki karɓa ki ci gaba kafin na saɓa kamanninki. Da sauri ta nufi gurin Mamma ta karɓi towel ɗin tana gunguni. Me kika ce? Ni babu abin da na ce. Ya yi tsoki sannan ya kalli Mamma. Magana nake son yi da ke, Mamma. Ok, mu je ɗaki. Babu musu ya bi ta, ita kuma Asiya ta bi shi da rakiyar harara. Yana zaune ƙasan kafet, Mamma kuma tana zaune kan sofa. Dukkansu sun yi shiru. Can Aryan ya yi ƙarfin hali ya ce, Mamma, maganar Sumayya, kina ganin hakan da kika yi Daddy ba zai fahimci wani abu ba? Ta kalle shi sannan ta ce, ko ma zai yi, ba zan dawo da ita ba. Ka lahanta ta saboda amanar mu ce. Arish idan ya zo ya same ta a haka ba zai taɓa jin daɗi ba. Mamma, ba zan sake ɓata mata rai ba. Insha Allah ba zan sake shiga harkar ta ba. Ni kawai bana son Daddy ya zo yi ta miki faɗa. Kai ka zaɓi haka. Ai kai ka so a yi min tunda har ka kasa bin umarni na. I'm so sorry. Amma wallahi ba zan sake ba. Ya maraice sosai yana roƙonta. Ta yi smile da ce, shikenan, zan dawo da ita. Ka guji saɓa ma alƙawari. To Mamma, insha Allah. A ranar Mamma ta je ta dawo da Sumayya domin ita ma tana son zama da ita. Nasihohi sosai ta yi musu akan su zauna lafiya, sannan ta bar su ta yi part ɗinta. Kusa da ita Aryan ya dawo tare da riƙe hannun Sumayya. Ki yafe min mijinki, ki gafarce ni, na yi alƙawarin ba zan sake ɓata miki rai ba. Zan nuna miki son da ban taɓa nuna wa wata ƴa mace ba. Jikinta na karkarwa a ranta ta furta, zan zauna da kai a duk yadda kake Aryan. Zan koya zuciyata son ka fiye da wanda take yi maka a yanzu. Zan hana ka shaye-shaye kamar yadda kowace mace ke gyara mijinta. Tuni hawaye ya tsiyayo daga idanunta, a ruɗe Aryan ya rungume ta tare da goge mata hawayenta. A lokacin ya yi mata alƙawari kala-kala na kasancewa da ita har ƙarshen rayuwarsa. Haka suka yi ni suna yi ma junansu alƙawarin riƙe junansu cikin aminci da ƙaunar juna. Tana kwance kan gadonta tana jiran dawowar Aryan. Ya ce mata ta jira shi yanzu zai dawo, yana son ya yi surprising nata. A zuciyarta tana ta saƙe-saƙen abin da zai kawo mata na surprise ɗin. Kawai Gentle ya faɗo mata a rai. Allah sarki Gentle, ko a wani hali yake a yanzu? Ko su Fatima na kular min da shi? Ta yi ajiyar zuciya sannan ta ci gaba da saƙe-saƙenta. Ashe wahalar da zan sha a gidan miji ba mai ɗorewa ba ce, ashe Aryan zai dawo da bakinsa ya furta kalmar so a gare ni. Allah sarki Umma, ta yi haƙurin zaman gidanmu, amma duk da haka har yau tana shan wahala saboda ta haifi ma 'ya'ya mata. Ko sai yaushe baba zai fara ƙaunar mu? Har yanzu ba ma rayuwa da daɗi har sai baba ya fara son mu, mu ma mu zama masoya ga iyayenmu. A haka har Aryan ya zo ya same ta, baby, zo mu je falo ki ga wani abu. Babu musu ta sauko daga gado, ya ji hannunta suka fita falo. Trolley har biyu manya-manya ta gani a ji. Da sauri ta ɗaga kai ta kalle shi, ta yi murmushi ya ce, duk naki ne baby, mu je ki gani. Jikinta babu ƙwari ya janyo hannunta ya zaunar da ita. Ya buɗe ya fara nuna mata English wears ne masu kyan gaske tare da sleeping dress kala-kala, sai turaruka masu ƙamshi. Bayan ya gama nuna mata sannan ya rufe ya bar guda ɗaya a waje. Ya je ya kalle ta a hankali ya fara magana, baby, wannan ita nake son ki min kwalliya da ita yau domin raya darenmu na farko a yau, ko don neman ɗaurewar zaman lafiyarmu, fatan za ki bani haɗin kai. Kanta a ƙasa, ita kunya ma duk ta mamaye ta. A haka ya gama surutunsa ya bar ta ba tare da ta bashi amsa ba. 11:38 na dare. Ta gama fece jikinta da turare, ta mulka mai a gashinta, sai sheƙi yake. Ta janyo rigar da Aryan ya bata ta buɗe. Kunya ce ta kama ta sai da ta rufe ido. Gashi tun 10 Aryan yake jira na. Sai waya yake min, gaskiya ina jin kunya in ji masa a haka duk da mijina ne shi. Wata shawara ce ta zo mata a ranta, don haka ta ɗauki rigar ta saka sannan ta zuba dogon hijabi. A hankali take tafiya tana jin ɗan faɗuwar gaba, tana tunanin yadda za ta kaya a darenta na farko da mijinta. Har za ta tura ƙofar ɗakin kawai ta ji magana ƙasa-ƙasa, ta yi saurin kare kunnenta a gurin. Yes, insha Allah yau zan cika burina, babu mahaluƙin da ya isa ya hana ni. Yau ne ranar da take tunanin zai kasance daren aurena da ita na farko. Wani jiri ne ya fara ɗaukar ta, da ƙyar ta tsayar da hankalinta ta ci gaba da sauraron maganganun Aryan wanda suka zo mata kamar a mafarki. Shi kansa Arish bai taɓa tambaya ta ina Sumayya ba, duk yadda muke da shi it means bai damu da ita ba. Ko kuma ya daina son ta ne ya samu wata a Turai bayan ya san irin case ɗin da aka sha akan aurensa da ita. Dan Daddy ma bai sani ba, sai matar kawai ya gani, shine mamma ta ɓoye ta ce masa matata ce. Kai baka ga yadda Daddy ya zage ni ba, ni da ban san kan zance ba, ya ce na bar outside har abada, ya mayar da Arish can, ga mamma Ta riga ta ce Sumayya matata ce. Dole aka haƙura, Arish ya koma can shi kaɗai, ni kuma kullum cikin nasiha ake min in ji tsoron Allah, in guji sharrin shaiɗan, kar wani abu ya haɗa ni da ita. Matar ƙanina ce, in riƙe masa ita amana kafin a san yadda za a gaya wa Daddy gaskiya. Kuma ka san me? Da sunana aka ɗaura auren, amma dai a matsayin matar Arish, kaga har danginta duk ni suke gani a matsayin mijinta. Yanzu santa nake dan gani nake na fi Arish son. Duk da lokacin da ya ga Daddy ya hana shi aurenta, an ce kusan hauka yayi saboda yana mutuwar santa. Dan mamma ta ce a yadda ta gan shi tabbas idan ya rasa ta zai shiga matsala. Wallahi Aibi, ni ma ban sani ba. Ko son sha'awa ne ko na gaske, ni dai na san da ko ganinta ne ko ganinta bana son yi, amma a yanzu kam babu mai raba mu sai Allah, sai na dage akan ita matata ce. Kuma babu wanda zai raba mu idan na ce ni mijinta ne, domin Daddy ma haka aka ce masa, kuma Daddy kaifi ɗaya ne. Aibi, mamma sai dai ta yafe min. Zaman zina kuma ba a kaina aka fara ba, ni kam idona ya rufe, bana ganin kowa sai Sumayya da. Ta kasa ƙarasa jin labarin don jikinta gaba ɗaya tsuma yake yi. Da ƙyar ta iya ɗaukar ƙafafunta ta koma ɗaki. Tana shiga ta saka key tare da faɗa kan gado tana kuka marar sauti, kuka na takaici da dana sani. Haka ta riƙa jin bugun ƙofar ta yana ta yi mata, yana cewa ta buɗe, har ya gaji ya bari. Haka ta kwana tana kukan takaici, bacci kam sai dai ɓarawo ta yi ta farka. Da asuba da ƙyar ta samu ta yi sallah, ta yi addu'o'i da azkar da ta saba, amma yau kan ba za ta samu damar yin tilawa ba saboda idan tana yi za ta dinga katsewa kas tana cikin damuwa. 6 na safe tana zaune akan gado, hawaye na ta zuba daga idanunta, duk da idon ya ƙanƙance saboda kuka, amma ta kasa dainawa. Ya zan yi yanzu? Idan ya gani tabbas zai iya taɓa ni, tunda shi gani yake yi babu matsala. Me yasa baya tunanin lahirarsa? Shin meye mafita? Sake-sake ta yi a zuciyarta, amma ta kasa samun mafita. Ita tsoron fita ma take yi daga ɗakin, dan yanzu ba ta ƙaunar ganin Aryan. Shin waye Arish? Me yasa ya aure ni bayan baya sona? Ta yi magana a fili tare da goge hawayenta. Lokacin da ya ga Daddy ya hana auren kusan hauka yayi dan yana mutuwar santa. Maganar Aryan ta tuna ta jiya. Yana sona, me yasa ya tafi ya bar ni? Baya ko nema na. Ko dai ya daina sona kamar yadda Aryan ya faɗa? Ko kuma ni ɗin ba type ɗinsa ba ce? Shin me yasa ko maganar shi ba a taɓa yi min ba? To shi ɗin waye shi? Dole ne in san wani. Bugun ƙofar da aka yi ne ya saka ta saurin kallon ƙofar a tsorace, don ta san ko waye ke bugun. Sumayya, wallahi idan baki buɗe ƙofar ba zan ɓalla ta. Ta je maganar da ƙarfi, a tsorace ta sauko daga kan gadon. A hankali ta furta, na shiga uku. Sannan ta matsa jikin wardrobe ta janyo doguwar rigar atamfa ta saka, sannan ta sa hijab, da sauri ta ƙarasa jikin ƙofar kasancewar mugun bugu da ta ji yana yi. Tana buɗe ƙofar suka haɗa ido yayin da ta ji wani mugun bugun zuciya. Me ya same ki naga idonki ya kumbura? Ta yi shiru ba tare da ta ce komai ba. Kuka kika yi ko? Da sauri ta girgiza kai. Sai kuma hawaye ya zubo mata, bata san lokacin da ce Umma da ƴan uwana na tuna. Sai wani kukan ya kubce mata. Ya rungume ta a jikinsa tare da dafe goshinta. Haba baby, ni kuma aikin saka ni a damuwa, tun jiya nake tunanin ko laifi na miki. Na zo na yi knocking kika ƙi buɗewa. Please kar ki sake azabtar da mijinki, na yi alƙawarin zan kai ki ki ga Umma, kin ji? Ita kam a tsorace take, a ranta sai faɗi take, ka ji tsoron Allah yaya Aryan. Gashi ya matse ta tsam, ta kasa ƙwatar kanta. Sai da kanshi ya lura ba ta so ya cika ta. Me zaki mana na breakfast? Ko tare za mu shiga kicin ɗin? Jikinta na tsuma ce, zan yi komai. Smiling yayi, a zuciyarsa ya furta, wata rana ke za ki kawo kanki. Ya fita ya bar ta tsaye a nan. Me yasa Arish, me yasa ka bar matarka a hannun mazinaci wanda kake tunanin zai riƙe ta, amma yana son cin amanarka? Tabbas ka tafka babban kuskure, baka san wannan abin hatsari ba ne? Insha Allahu daga yau ba zan ƙara bari mijin da ba nawa ya kusance ni. Zan kare mutuncin aurena har ranar da zan karɓi takardar saki a hannun Arish ko ma waye shi. Hawaye sosai yake bin kuncinta tana gogewa. Tana nan tsaye ta kasa taɓuka komai har 8 ta yi, sannan ta nufi gidan Rabi'at. Masu saurare, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.